أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada da ya manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma kamar kullum, ɗanwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai dai kasance kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka sani, shirin namu mukan tattauna da masana wato akan abubuwa da dama wanda ya kasance mu ji wato bayanan da za su yi mana dangane da wata matsala ko kuma dangane da wani hali da ake ciki, musamman ma a irin yanayin da ake ciki na wanda ya kasance kusan shekara 2 kenan da watanni da ya kasance waƙi'a Zaria ta faru, wanda kuma har zuwa yanzu ana cikin wannan waƙi'an ne. To a bisa haka mukan tattauna da masana, 'yan jarida, 'yan siyasa, lauyoyi, hatta da likitoci, wato akan abun da muke tattaunawa a ranar, don mu ji bayanan su ko mu ji mene irin ƙarin haske ko fashin baki za su yi mana dangane da matsalolin. To insha Allahu a cikin wanda za mu tattauna da su yau akwai Barista Haruna Magashi, wanda ƙwararren lauya ne, wanda insha Allahu za mu ji wa'insu bayanai daga wurinsa. Hakanan insha Allahu akwai dai sauran baki wanda su ma in mun same su, to su ma insha Allahu za mu ji wato daga wurinsu dangane da wato al'amarin da za mu tattauna a yau. To kuma hakanan insha Allahu kamar yadda muka ɗauko salon cewa muna cikin abun nan makaranta saƙunan ku, saboda yawan kuka ko in ce ƙorafe ko in ce maganganu da yan uwa masu kallo suke yi na cewa ba a karanta saƙunan su. To muna ƙoƙarin ya kasance cewa da mun gama wani abu ya kasance mun buɗe saƙunan ku mun karanta. Wani lokacin dole za a ringa mana haƙuri saboda yanayin yadda lokacin yake bayarwa, sannan za ka ga kuma ga saƙonnin da yawa. Saboda haka muna fatan 'yan uwa masu kallon mu, wanda aka saba ba mu haɗin kai cikin girmamawa da halin dattaku, to insha Allah mu ma za mu muna iya bakin ƙoƙarin mu wurin karanta saƙonan ku insha Allah. Sannan kuma yau tun da farko muna yi ma 'yan uwa wato ƙarin bayani cewa da Allah, lokacin da muka saba kira, lokacin da muka saba buɗe layi mu ce a kira, to da Allah daga wannan lokacin ne za a daure a kira kamar yadda ake ba mu haɗin kai. Saboda wani lokacin za ka ga wa'insu suna ƙoƙarin kira ba lokacin kira ba, sai ya hana mu samu shi malami ko waɗanda za wanda za a tattauna da shi, sai kasance muna buga mishi ba ana samun matsala saboda wayoyin suna cin karo da juna. Kasantuwar muna ƙoƙari mu kira su, kuma nan suna ƙoƙari su kira mu. To da Allah kamar yadda aka samu ba mu haɗin kai, muna ba yan uwa masu bugo waya masu girma masu daraja cewa da Allah a yi haƙuri sai wannan lokaci ɗin. Sannan kuma yan uwa masu turo, masu kira ta WhatsApp, su ma muna ƙara tunasar da su cewa da Allah kamar yadda aka saba ba da haɗin kai, shi WhatsApp saƙo ne za a turo, ko kuma ta text MS, shi ma kawai saƙo ne kawai za a turo. Ko in ban nan ma akwai group ɗinmu na wato Telegram wanda ya kasance shi ma ana amfani, shi ma duk za a iya turowa.
Amma da Allah kira sai a ringa haƙura da kira ɗin, saƙo ne. In za a kira sai a bari lokacin da muka ce a kira, to sai a kira ta layin da ke ƙasan akwatin layin, wato namban layin da yake a ƙasan akwatin TV ɗin wanda yake muke nuna cewa ta shine ake kiran mu. To insha Allah, kamar yadda ya kasance a satin da ya gabata, akwai wata magana da na fara wanda ya kasance cewa saboda yanayi ɗin ban ƙarisa magana ba, wanda maganar da muke yi shine ya kasance cewa a irin halin da ake ciki yanzu, wanda ƙasarmu ya kasance an rasa menene mafita, an rasa menene za a iya kasance al'umma su samu sauƙi. Kullum sai kunci da bala'i mutane suke ciki, an rasa ma yanda za a yi. To nukudar da nake so in fitar ko point ɗin da nake so in nuna a wannan lokacin cewa lalle ita wannan mafita da ake nema a wannan ƙasa, su masana wanda sun san abin da suke yi, wanda a turanci wani lokaci akan ce musu da intellectuals, wato masana wanda suka san abin da suke a ƙasa, lallai sun san inda wannan mafita take. Lallai sun sani, in ka tambaye su sun san inda in aka je a nemi mafita, to lallai sun san inda za a je a nemi mafita. Wani lokacin za ka ga in har wa'insu matsalolinsu ya taso, ko in ce wanda ya kasance wato ragaman mulki na hannunsu yanzu, a wa'insu lokuta in wa'insu matsalolin suka taso ko suna neman wani abu, in abu ya shige musu duhu, wato wani lokacin akwai inda sukan zaga su je su nemi ko su ce wani lokacin ma da suna addu'a, wani lokacin kuma su tafi ko su aika ta bayan fage ko ta wani abu da neman shawara ko wani abu. Amma ya kasance a irin wannan hali da ake ciki, tunda al'amari ne wanda ya kasance ya shafi ƙasa, ya shafi al'umma, su kuma daman ba wai kishin ƙasa ɗin da al'umma suke ba, sai kasance daman kowa ya sani kishin ajihunsu da kishin kawukansu da iyalinsu suke, amma maganin kishin ƙasa. To muna tare da Barista Haruna Magashi, yana bisa layi, insha Allahu za mu tattauna da shi kuma za mu ji daga bakinsa insha Allah. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. To barista, za mu so mu ji ƙarin bayani dangane da kotun da aka shiga kwanakin baya dangane da ɗaukaka ƙara da gwamnati ta yi. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da zuwa wannan kotu da aka yi?
Na'am, to abin da aka sani dai dama Federal High Court a ƙarƙashin alkali Gabriel Kolawole sun yi hukunci ranar 2 ga watan Disamba 2015 cewa a saki malam, a ba da diya da sauransu, sauran hukunci. To idan aka yi hukunci, wanda bai gamsu da hukuncin ba ko wanda hukuncin bai masa daɗi ba yana da damar ɗaukaka ƙara cikin kwana 90. To kafin wannan lokacin ya cika, su ɓangaren gwamnati waɗanda aka yi ƙara kenan sun shigar da appeal, ɗaukaka ƙara kenan. To bayan sun shigar, sun ba mu takardun appeal ɗinsu, mun rubuta martanin mu duk mun aika kotun. To sai aka sa ranar 22 ga watan Januwari ɗin nan akan za a fara sauraron appeal ɗin a nan Court of Appeal da ke Abuja. To mun je sai muka samu cewa shi lauyan ɓangaren gwamnati sun kawo wani roko, motion kenan, suna son a ba su lokaci da ɗan yi wasu gyare-gyare a appeal ɗinsu. To in aka yi irin wannan muna da dama mu mai da martani. To sai muka shirya martanin mu muka ba su kuma muka ba kotu. To a cikin martanin namu wanda Femi Falana Senior Advocate yake jagoranta, ya yi wa kotu bayani a rubuce, sannan kuma ya ƙara bayani a baki cewa gaba ɗaya ba su da hurumin ma a saurare su, ɓangaren gwamnati kenan. Dalili kuwa shine ita Federal High Court ta ba da oda, kuma odan nan ba a kautar da ita ba, ba a yi wani abu a kanta ba, tana nan tana raye kuma tana aiki akan waɗanda aka ba da su, ɓangaren gwamnati kenan, da su SSS da 'yan sanda da kuma shi Attorney General na ƙasa. Don haka ya kawo shari'o'i da suka nuna cewa Idan aka ba da oda, to dole ne sai an bi wannan oda ɗin. Wanda bai bi odar kotu ba, ba shi da dama da zai zo ya kuma yi appeal a saurare shi. An ya ba da misali, akwai shari'a da aka yi a zamanin mulkin soja na Ibrahim Babangida, inda aka kotu ta ba da oda cewa a mayar da Ojukwu gidansa. To ba su yi mayar da shi gidan nasa ba, sai suka zo suka ɗaukaka ƙara. To da aka zo irin wannan Court of Appeal ɗin, sai kotun ta ce tun da yake akwai oda tana nan, ba za a saurare su ba har sai sun je sun bi umarnin wannan kotun, sun bi odar kotu, an mai da Ojukwu gida, sannan su zo su yi appeal ɗin nasu. To kuma sai da aka yi hakan, sai da aka bi odar, aka mai da Ojukwu gidansa, sannan aka zo aka saurari appeal ɗinsu. Don haka Femi Falana ya kawo wannan cewa lallai ɓangaren gwamnati a wannan karan ba su ma da hurumin a saurare su gaba ɗaya, saboda ba su bi umarnin kotu ba. To sai alƙalan kotun appeal suka ce lallai kotun appeal ba za ta zauna kawai ta kalmashi hannunta tana kallo Federal High Court ta ba da oda amma an ƙi abu odar ba. Don haka sai suka waiwayi lauyan ɓangaren gwamnati cewa ya musu bayani menene ya sa su bi odar ba, sannan kuma yaushe za su bi odar wannan kotun. To lauyan nasu ya kasa ba da wasu gamsasshen magana, don gaba ɗaya kasa magana ya yi. Abinda kawai yake cewa kawai dalilinsa shine sun yi appeal. Aka nuna masa wannan ai ba dalili ba ne, tunda in ma mutum ya yi appeal, sai idan kotun ta jinginar da wannan hukuncin sannan ne za a ce ba za a bu ba. To a ƙarshe dai abin da ya jaddada kawai shi roƙonsa cewa a wannan tunda mun ba da martani, suna son su ma su yi dan.
To, subhanallah, yawa masu kallon mu, mun ji dai barista yana mana bayani, amma kuma da yake al'amari ne na waya, wayar ta katse haka. To muna fata insha Allahu ta'ala za mu sake samun barista kuma zai ƙarasa mana wannan bayanai da ya ɗauko mana, wanda ya kasance lallai bayanai ne masu ma'ana, masu mahimmanci, wanda yana da kyau kasance cewa kowa ya ji wato al'amarin da ya kasance a ita wannan kotu ɗin. To kuma dama insha Allahu akwai 'yan tambayoyi wanda zai kasance baristan zai amsa mana su a matsayinsa na ƙwararren lauya kuma wanda suke biye da wannan shari'a ɗin. To, barista.
Na'am.
Yau wato kana mana bayani sai kasance wayar ta katse.
Na'am.
Na'am, to za mu so mu je ƙariken bayanin naka tukuna insha Allah.
Yawa, kamar yadda nake cewa, bayan an saurari ɓangaren lauyoyin malam ƙarƙashin Femi Falana kenan da kuma ɓangaren lauyan gwamnati. Shi lauyan gwamnati bai iya ba da wani dalili ba, sai dai roƙon da ya yi shine a bashi dama dai, sai ya ce idan aka bashi dama zai rubuta dalilin da ya sa ba su a umarnin kotun ba. To wannan ya sa alƙalan appeal ɗin suka ce tun da dai a ka'idar doka a procedure idan aka irin wannan yana da daman ya yi martani ɗin, za su ba shi. Sai aka tambaye shi kwana nawa zai kawo, ya ce kwana 3. To ya kamata a ce ya kai yanzu, ya kai musu martanin kenan. Don haka sai aka ce to an ɗaga, an ba shi dama ya wannan martani ɗin. To amma ba a sa takamaiman rana ba, sai idan ya kawo martani ɗin sannan sai a faɗi ranar da za a kawo, ranar da za a koma. To wannan dai shine abin da ya faru a kotun.
Haka ne. To barista, kamar maganar da ka yi kusan shine zan iya cewa tunda mutane suna ta magana cewa to ai ya kamata a ce in har wato in har sun ɗaukaka ƙara, ya kamata a ce to su bi umarnin kotu da su bi umarnin kotun farko. Shin kusan shine maganar da barista Femi Falana yake kenan?
Eh, dama magana kenan. Har abin da yake cewa ma ba su cancanci a saurare su ba saboda ba su bi umarnin kotun ba. Don haka su koma su bi umarnin kotu sannan a dawo a magana a fil ɗin. Shine abin da ya faru.
Na'am. To barista, kamar yadda ya kasance cewa aka ka faɗa mana wa'annan kwanaki ɗin da ake ɗaukaka ƙara, shin ɗaukaka ƙaran da suka yi a yadda yake a cikin tsari na shari'a, ya kamata a ce ita wannan kotun ta saurari wannan ƙaran nasu?
To ita kotu idan aka kawo appeal za ta saurara, za a sa ranar da za a saurara.
Sai dai idan an zo, idan akwai wanda yake da korafi kuma sai ya tayar, shine kamar wanda Femi Falana ya kawo cewa ba su ma cancanci a saurare su ba. Don haka yanzu kotun idan ta zauna sai ta yi ruling, sai ta yi ɗan ƙaramin hukunci akan cewa sun cancanci ma a saurare su, duk da yake ba su bi da kotu ba, ko kotun appeal ɗin za ta tirsasa su sai sun bi waccan umarnin kotun Federal High Court, sannan ne za a dawo kuma a saurari appeal ɗinsu. To sai an koma dai, idan ya kawo martaninsa kotun za ta duba, sai ta ɗan yi ɗan kware-kwaren hukunci akan wannan, sannan kuma sai a ɗora gaba.
Haka ne. To barista, kamar yadda ka faɗa, in dai kwana 90 nan, to me ya kawo ya kasance ita shari'a aka tsaya kusan shekara ɗaya ba ita kotun bata kira ba, ko mu ce ba su ɗaukaka ƙara ba? Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana tun gashi shekara ɗaya aka yi ana jira?
Na'am, haka ne. Lallai al'amarin appeal daga High Court ko ta jiha ko ta tarayya, idan aka yi appeal zuwa Court of Appeal, wanda yake harkar shari'a ya san akan samu tsaiko yanayin wannan, cewa tun da yake su misali a Abuja kawai akwai Federal High Court suna da yawa, sannan akwai State High Court su ma suna da yawa. Bayan Abuja kuma akwai garuruwan da suke ƙarƙashin Court of Appeal ta Abuja, irin su Kogi, Benue da sauransu. To sai ya zamana kowace High Court, ko State High Court ko Federal High Court, za ta turo appeal ɗinta ne zuwa wannan kotun appeal ta Abuja. Don haka ita kuma kotun appeal ta Abuja a Abuja ɗin guda ɗaya ce. Akwai a Kaduna, akwai a Plateau State da wasu, ba wai kowace jiha akwai ba ne. Don haka ayyukan da yake gaban Court of Appeal ya fi ayyukan da yake gaban High Court, tunda High Court ce da yawa duk za su yi ta turo cases ɗinsu. To normal appeal yana ɗan ɗaukar lokaci. Sai dai kamar yadda korafin da ya nuna, tunda wannan case ne na enforcement of fundamental human rights, ana ɗaukarsa da mahimmanci, ana ba shi kamar ana sauraron sa da gaggawa, ba kamar sauran cases ba. To wannan shine, amma dai lokacin ya ɗan ja fiye da yadda ya kamata, amma tsawaita lokacin appeal wannan ba abun damuwa ba ne. Muhimmin abu dai dama a ce an sa ranar da za a fara sauraron appeal ɗin.
Haka ne. Wato barista, in na fahimci bayananka, wato kana nufin wato sun ɗaukaka ƙara a cikin wa'annan kwanakin da ita shari'a ta bayar, wato zama ne ita yawa zama ne ya kasance ita kotun bata samu zama ba sai wannan lokacin. Haka ne ko?
Haka ne. Kuma da yake suna sa zango ne na zaman, ba kama a ce High Court ba ce kullum kullum akwai alƙalan da za su zauna su yi, su suna sa lokaci ne, session, zango kenan. Idan suka zauna kamar wata 3, to sai wani panel ɗin kuma na wasu alƙalan su kuma su zo su zauna, su waɗannan sai su dan tafi hutu na 'yan satuttuka. To shi yasa cases ɗin appeal ba su cika yin sauri kamar na High Court ba.
Haka ne. To barista, yanzu yaya kake ganin ita wannan shari'a ɗin? Saboda Hausawa na cewa Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kasantuwar yanayin kowa yana ganin irin zaluncin da aka yi wa malam da almajiransa dai kowa ya riga ya sani. Yawa, duk da yake cewa ku ba ku cika faɗin natija ba, amma ya kake ganin wannan shari'a? Shin akwai nasara a cikin wannan shari'a?
Eh, abin da muke sa rai shine insha Allah za a samu adalci. Adalci kuma shine a fitar da haƙƙin wanda aka zalunta. Wannan appeal ɗin da kuma duk kewaye-kewayen da suke, abu ɗaya ke nuna suna son su ja lokaci ne na su ci gaba da tsare malam, watakila har wannan zangon na shugabannin ƙasa ya ƙare a 2019 kenan, zuwa sanda za a yi wani zaɓe. Ga dukkan alamu abin da suke so su yi kenan, kawai su ja lokaci. Wannan ne ya sa tun kafin ma a sa ranar appeal ɗin, shi Attorney General na ƙasa Abubakar Malami, senior advocate, ya je BBC ya ce Supreme Court ce kawai za ta ba da oda a saki malam. Don haka yana nuna cewa ko da wannan Court of Appeal ɗin inda ake appeal ɗin ta ba da hukunci a saki malam, ba za su bi umarnin ba, kuma za su sake yin appeal. To idan ka kwatanta da tsawon lokacin da aka ɗauka a wannan appeal ɗin, idan kuma aka ce an yi hukunci za a tafi Supreme Court, to watakila mutum zai iya ganin cewa suna so kawai su ja lokaci ne, amma ba dan suna da wata hujja da za ta sa a janye hukuncin Federal High Court ba. Dan ko a appeal ɗin nasu, dalilan appeal ɗin da suka kawo ba wasu dalilai ba ne na gaske ko wanda za su iya tsayawa da kafarsu. So kawai kamar yadda duk masana suke Hasashe suna jan lokaci ne kawai na su ci gaba da tsare malam har zuwa lokacin da watakila ko lokacin su zai kare ko kuma dai zuwa lokacin da idan abin ya kai Supreme Court, Supreme Court suka ce a saki malam, sai su ce to shikenan, sun bi umarnin kotu. Wannan abin da lalle duka masu hasashe suke gani kenan.
To in haka ne barista, ya kasance shi tun ma kafin a je ga ita hukuncin wannan kotu ɗin, su sun ma bayyana cewa ga abin da suke son yi kenan, ko ba haka ba ne?
Lalle haka ne. Ai ina ga ko a mulkin soja ba a samu inda gwamnati take take umarnin kotu har kuma Attorney General ɗinta, wanda yake shine kamar lauya na farko a ƙasa, wanda ake cewa chief judicial officer, chief law officer kenan, ya fito ya ƙi bin umarnin kotu, kuma har ya fito cikin jarida ya ce mun ƙi bin umarnin kotu ɗin. Lalle ba mu taɓa samu ba, ina ga ba a taɓa samu ba ko a mulkin soja sai a wannan gwamnati. Wanda ya kamata a ce shi Attorney General ya zama kamar jagora ne, abinda sauran lauyoyi za su kalla su kwafe shi, amma sai zamana shine kan gaba wajen take doka da kuma nuna wa 'yan ƙasa cewa kotu ba ta da muhimmanci, don abin da yake nunawa kenan. Don haka abu ne don da ya kamata a ce masana harkar shari'a su duba. Musamman ina ƙara jaddadawa, ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, Nigerian Bar Association, ya kamata a ce suna kallon wannan abin da ake yi, yadda ake take dokar kotu, yadda Attorney General yake fitowa ya yi abin da inda a doka ne za a iya kama shi a hukunta shi, amma dai haka ake tafiya. To ya kamata a ce masana masu ruwa da tsaki lalle su kula da wannan al'amari da yake tafiya, su kuma san matakin da za su ɗauka.
Haka ne. To barista, yanzu kama zuwa wani lokaci ake sa ran ita wannan kotun za ta sake yin zaman nata, ko sai dai lokacin kawai da suka kira shari'a ɗin?
Eh, dama abin da suka ce ya kawo wannan martanin, lauyan gwamnati kenan, ya kawo martaninsa cikin kwana 3. To kwana ukun ya cika, muna sa ran ya kai. Don haka idan an shiga sati, mu kuma namu ne sai mu bibiyi kotun mu ji tun da ya kawo, sai a sa ranar da za a yi. So muna sa ran naka shiga cikin sati mai zuwa, daga gobe kenan, insha Allah za a samu ranar da za a koma.
Na barista, to kamar yadda kai mana wannan bayanin, barista, ya kasance cewa mutane suna ta farfaɗen ra'ayoyinsu dangane da daman ita wannan shari'a ɗin. Shin kai a matsayinka na lauya wanda ya kasance kuma kuke bin wannan wato shari'a ɗin, wane ƙarin bayani ya kamata ka kai ma mutane, musamman 'yan uwa wanda ya kasance cewa su ga yanda suke ɗaukan abin, amma kuma gaskiya yanda yake a shari'a abin ba haka yake ba?
To, da yake akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen gwagwarmayar fafutukar cewa an saki Malam Zakzaki, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi shine wannan matakin shari'a. To zan yi magana kawai akan matakin shari'a, ba akan waɗansu matakai ba. Abin da ya shafi wannan shari'a shine 'yan uwa da kuma al'umma su yi haƙuri a bi kadin wannan shari'a har ƙarshen ta. Tunda an je Federal High Court kusan wata 10 ko wata 9 ana yi, muka samu hukunci. Yanzu sun yi appeal, mun zo Court of Appeal, an ba da ranar da za a yi hukunci, ranar da za a fara sauraro. Shi kuma ba case bane, ba kotu bace da za a zo da shaidu ko a ɗauki tsawon lokaci ana sauraro. Idan kowa ya kawo takardunsa su aka yi adoption, shi kenan, sai su sa ranar hukunci. Don haka a yi haƙuri a ci gaba da bin wannan kadin shari'a ɗin har zuwa lokacin da za a kai ga hukunci, insha Allah. Wannan magana kenan iya abin da ya shafi shari'a.
Haka ne. To barista, kamar su kamar Malam Zakzaki Hafizahullah, an sanar da shi dangane da batun komawa kotu ɗin, ma'ana ga halin da ake ciki, kuma me ra'ayin malam dangane da shi wannan al'amari ɗin?
To ban game da sanar da malam abubuwan da ake ciki, ana sanar da su dukkan matakan da ake bi. Duk da yake ba ni ke sanarwa ɗin ba, kuma ba lalle an san ya ake sanarwa ɗin ba, amma dai duk matakan da ake bi ana sanar da su malam. Sannan kuma ana jin ra'ayin su malam, me za a yi akan abu kaza.
Kuma duk abin da aka taka a matakin shari'a nan, malam ne yake cewa eh, a yi kaza, ko ya faɗi wani abu ko saɓanin abin da ake, ko kuma ya ce a ci gaba. Don haka abin da ake yi da sanin malam ake kuma da umarninsa. Wannan shine kamar yadda ya faɗa wa Femi Falana, ya ce, "I submit myself to the jurisdiction of the court." Ma'ana, na sallama wa wannan kotu, zai bi kadin duk shari'ar da ake yi har zuwa hukunci. To wannan abin da ya kamata su ma 'yan uwa ta fannin shari'a kenan, a ci gaba da sauraron al'amuran kotun dai har zuwa lokacin da za a yi hukunci na ƙarshe.
Haka ne. To barista, duk da cewa ga shi ka yi mana bayani dai, musamman shi yanda wato shugaban abunan shari'a din wanda ya kasance malami ya yi magana dangane da cewa ga irin abun da suke hange, amma daga ƙarshe kana ganin in kotu ta yanke hukunci kuma ba su bi hukuncin kotun ba, me zai kasance mataki na gaba?
To mu abin da za mu yi dai shine matakan da shari'a ta tanada idan aka ki bin umarnin kotu. Wannan kuwa shine akwai abin da ake cewa contempt proceedings, ko wanda aka fi sani da Form 48. Yanzu haka mun dama already an fara maganan za a shigar da wannan form ɗin gaban kotu, ma'ana a ladabtar da wanda bai bi umarnin kotu ba. To yanzu haka mun farfado da wannan, an cike wannan Form 48 ɗin, ana neman a ladabtar da shi darakta na SSS da kuma Attorney General na ƙasa kenan akan take umarnin kotu ɗin da suka yi. To wannan ko idan aka yi hukunci kuma kotu ta ba da hukunci, ta tabbatar da hukuncin Federal High Court, amma sai su kuma suka ki, to abin da dai za mu yi shine neman a tabbatar da hukuncin ta abin da ya fuskanci shari'a. Bayan nan kuma ba zai wuce kamar abubuwan da suka shafi advocacy ba, sanar da duniya da tuntuɓar duk waɗanda abin ya shafa da nuna musu cewa ga abin da ake yi a Najeriya, wanda za su suke da hurumin ɗaukan mataki kuma su ɗauka. Wannan shine kamar akwai ƙungiyar lauyoyi ta duniya wadda ake cewa International Bar Association. To su ma suna da ruwa da tsaki akan duk al'amarin shari'a da yake faruwa a kowace ƙasa ta duniya. To su ma akwai maganan su, insha Allah za mu tuntuɓe su mu sanar da su kuma abin da ake ciki a Najeriya, da sa ran kuma cewa za su shigo su yi taɓuka wani abu don a samu sauƙin al'amuran. Wannan shine.
Haka ne. To barista, kama a cikin mutanen da ka lissafo, shin shi wato inspector na 'yan sanda baya cikin wannan waɗanda zai kasance za ku iya tuhuma kenan kun cika wannan form ɗin?
Eh, babu inspector na 'yan sanda, saboda shi abin da odar ta shafe shi shine a miƙa malam a hannunsa, shi kuma a ya rako shi gida. Don haka shi ba a riga an miƙa malam hannunsa ba, don haka baya cikin waɗanda ba su bi umarnin kotu ba. Da a ce za a miƙa malam ga shi inspector general na 'yan sanda, shi kuma sai ya ƙi ya kawo shi gida ɗin, to da shi kuma sai a fara nashi case ɗin na ƙin bin umarnin kotu. Amma yanzu tunda ba a riga an miƙa malam ɗin ba, shi baya cikin waɗanda ake zargi da take umarnin kotu.
Haka ne. To barista, su kuma sojojin fa wanda suka aikata wannan laifin kai tsaye, su kuma su ma ba sa daga ciki kenan koko?
Eh, wannan case ɗin na Federal High Court Abuja babu sojoji a ciki, saboda ana magana ne kawai akan tsare malam. Akwai case ɗin da aka shigar da sojojin ƙara, shine wanda aka shigar a Federal High Court Kaduna, wanda alkalin a ƙarshe kori case ɗin, bai ma saurare shi ba, ya ce ba a cika sharɗin sauraron shari'a gaban shi ba. So kamar yadda aka yi sanarwa a baya, ba mu ƙyale wannan kore case ɗin da ya haka ba, shi ma an shirya appeal, kuma insha Allah ana kan zuwa lokaci za a ba da ranar da za a zo a saurari appeal ɗin namu. Wannan case na sojoji kenan.
Haka ne. To shikenan, insha Allah barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode, sai wani lokaci kuma in Allah ta'ala kai. To insha Allah.
Na'am.
To insha Allah.
Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, ana tare da wannan tashar taku mai albarka a Wilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri namu na musamman, wato koko in ce shiri mai matuƙar muhimmanci, wato Fararen Darare. To alhamdulillah, mun dai ji bayanin da barista ya mana, wanda ya kasance dama akwai shubuhoyi koko akwai abubuwan da suka ya kasance mutane ana ta magana akai, koko in ce da yake mutane ba wato ba harkar su bace shari'a, ba su da masaniya sosai dangane da shari'a. Wannan dama ɓangare ne na lauyoyi, sai kasance mutane ana ta magana, ana ta tambaya akai. To amma alhamdulillah, bayanan da barista ya yi ya kasance ya warware mana wa'insu shubuhoyi, kuma alhamdulillah muna fata yanzu duk masu wayannan tambayoyi yanzu sun fahimci bayanan barista, kuma sun fahimci ina aka dosa dangane da wannan shari'a din. To insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu tafi hutu, in mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, iji Allah. Duka wanda yake da san Allah na gaske ba za ya tozarta ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Duk mai ƙaunar Rasulillah ko mai san auliya da mai son bin rijalullah, ya bi mai da'awa zuwa Allah, Ibrahim Zakzaki shugaba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya ku jama'a, mu zamdu.